Qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 185 cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yau za mu tashi ta 186, amma akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko na cewa menene matsayin galibin matasa da suke sanya riguna na 'yan ƙwallo ɗauke da sunayen kafirai a jiki? Ko shakka babu wannan wata zahira ce, abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya. Kaga matasan mu galibi da jesi na 'yan ƙwallon kafa da sunayen kafirai a jiki, kaga wani Ronaldo, wani Robaldo, wani Batistuta. Batistuta kuma. Ko shakka babu wannan bai dace ba. Wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci, domin dukkan mutumin da ka sa rigar da kake ɗauke da sunansa wani nau'i ne na ƙauna ya sa kai haka. To kuma ƙaunar mutumin da baya son Allah baya son manzon Allah haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya waɗanda suka yi imani, kada ku jibinci lamarin wato ainihin Yahudawa da Kirista, kada ku ƙaunace su a zuci. To kuma sai ya kasance sanya wannan riguna na ɗauke da ƙauna, kaga wannan haramun ne. Da haka duk mutumin da ke son tsira a ranar tashin kiyama, duk saurayin da yake so a tashe shi ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata ba ya sa riga da take ɗauke da sunan wani maƙiyin manzon Allah. Ka san babu yadda za a yi kiyayya da soyayya ta lokaci guda. Kana son manzon Allah, kana son maƙiyinsa? Ba zai yiwu ba. Kana son manzon Allah, kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da zo da shi? Ba zai yiwu ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan ƙwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba ƙarƙashin wannan so din? A duniyance me zaka samu dan ka kaunace shi? Bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushin ka yake ji, yana ganin kai da irin gorilla ɗin nan duk ɗaya ne, tunda kai dan Afirka ne bakin fata, ya tsane ka. To kaga wannan shine jahilci wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye da samarin mu su gane wannan kuskure ne su daina. Menene ma'anar ya hayyu ya qayyum? Lafazin alhayyu da lafazin alqayyum sunaye ne cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Shi lafazin alhayyu din yana nufin rayayye madawwamiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe. Domin dukkan rayuwa in ba rayuwar Allah ba tana da farko sannan ya iya yiwa ta yi ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wataala ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah ya fassara nan cewa Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, wal zahir wa laysa fawqaka shay, wal batin alladhi laysa dunaka shay. Wato na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe kenan. An kiraye shi da suna na farko don duk masu farko a gabansa suka yi farko, ko shi ne musu farko din. Kuma an kiraye shi na ƙarshe domin dukkaninsu zai iya yiwa su yi ƙarshe, kuma shi ne zai kaddara musu ƙarshe din. Da haka shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa ne. Alkayyum wanda ke tsaye wajen gudanar da ayyukan bayansa. A nan gurin tsayuwa ba na nufin tsayuwa kishiyar zama, tsayuwa bi ma'ana kulawa, mai dawwamammiyar kulawa da lura da bayinsa. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi ke tsaye wajen gudanar da kowace rai kuma yana mata lissafin abin da ta aikata. Kamar yadda na faɗa, tsayuwa da ma'anar dawwama ba da ma'anar kishiyar zama ba. Don Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin tsayuwa da take ma'anar kishiyar zama. Da haka alhayyu alqayyum ke nufi. Lafazin alhayyu alqayyum wato ko ne suna ne cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai sun sa su cikin abin da ake kira ismullahi al'azam. Domin.
Hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku. Haka a jumlace wani daga cikin magabata ya ce na gano su, na farko dai cikin suratul baqara, na biyu cikin suratu Ali Imran a farko, na uku kuma cikin suratul Taha. Sai ya zanto waɗannan alhayyul qayyum su ne suka maimaitu a cikin wannan surori guda uku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq wa 'anat alwujuh lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Cikin suratul Taha kenan. Kaga al hayyu al qayyum suna cikin asma'ullahi al husna, wanda in mutum ya kira Allah da su zai ansa, in ya roke shi Allah zai bashi. Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fikihu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa ɗin ta dame shi yana jin tsoron in ba ya yi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja ta faɗin Allah ta'ala fa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir suratul Mu'minun kad aflaha al-mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a yi samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da ya ce to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun ƙauran wahida, tunda tambayar ta maimaitu shi yasa kuma amsar ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma'a darura. Sallan tarawihi suke yi a cikin masallaci, to sai aka ɗauke wutar lantarki, sai zafi yayi tsanani, sai waɗansu suka ba da shawaran a fita a ƙarasa a waje. Waɗansu suka ce a ba za a ƙarasa a waje ba, dole a cikin masallacin za a yi. Shin ya halatta a fita waje din a ƙarasa? Bari in tambaye shi, sallan tarawihi ake a waje sai ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya, ya halatta a shiga cikin soro a ƙarasa? Kaga dai a guji zai ce ya halatta. Ya halatta. Ha kuma idan zafi ya yi tsanani aka fita waje ya halatta, babu wani haramci a ciki, ba wani abu ne da zai kawo rigima. Domin sallan tarawihi lokacin da kai raka'a biyu kai sallama, ko kana yin huɗu kai huɗu kai sallama, lokacin da duk kai sallama fa ya halatta kai wani abu har ka ci gaba da ta gaban. Dan ka canja wuri, dan ka canja shimfiɗa, duk baka yi laifi ba. Dan ma ka tashi ka shiga waɗansu harkokin ka, alwala ka ta kare, ka je ka warware, ka zo ka ɗora ka ci gaba kuma, duk baka yi laifi ba. To balantana fitowa daga masallaci ana cikin zafi, ba komai akan wannan. Wanda yake tambayar cewa a lokacin ƙiyamun laili, lokacin da ake yin ƙiyamun laili, da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar alƙur'ani da yayi ƙiyamun lailin, wanne ya fi falala? Yin ƙiyamun lailin a lokacin shi ya fi falala sama da haddan alƙur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bainal a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki.
Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne fi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo ya tambaye shi cikin ayyuka wanne fi falala, manzon Allah ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka wanne fi falala, manzon Allah ce jihadun fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abin yake shine babu wani aiki guda ɗaya da zaka ce alal itlaqi shine mafifici. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falala ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine ba. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya kwadaita wajen sallah. Dan haka manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira, yana tuna da shi. Wata rana wanda na taba hade wannan kalmar aka ce rabata, wata rana na taba rabe ta aka ce hade ta. Mutum zaka ji Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan dinsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory din shi. To shine abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannun sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da za ka yi, ko da allo za ka yi ko da mai, sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10, a ra'ayina kar ka ɗora kullum goma goma. Idan yau ka ɗora 10, gobe kar ka ɗora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka yi. Wato ka yi harda irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba. Haddada ta haddata kuma shikenan, sai dai kuma in ka mutu, amma dai in kana da rai tana nan. To wannan ita ce hadda ta fi sabilillah. Amma mutumin da idan ya kamo izufi ɗaya ko kuma ɗauka ya ɗauki nis guda ɗaya, rabin izufi, mutum zai faɗi so 10 ko so 15, to ai ba mahaddaci ba ne, kawai dai ya yi laushi ne kawai. In kaga an sa shi cikin mahaddata, alfarma aka yi masa ni kawai dai kara ake masa dai shi ma a ce masa arama, amma babu wani dalilin da zai zama arama, ba wata hujja akai. Duk nisifi ɗaya ka faɗi so 10, me ya amfanin haddan ka kenan? Ma'ana baka yi harda ta gari ba har yanzu kenan, da sauranka kenan, kawai dai ka yi jika jika, ka ɗan yi laushi. Gaskiya ne lokacin da mutum zai raka'a ta ƙarshe zai zo akan kafar hagu a cikin sallah? A'a, raka'a ta ƙarshe, a zama na ƙarshe, bari dai ba mu ce zama na ƙarshe ba, ya danganci sallar da za ka yi. Idan sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya, wato mai raka'a uku ko huɗu, kaga zama biyu ake mata kenan. To akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu. Zaman farko manzo Allah yana yin iftirash, haka hadisi ya nuna cikin Sunanin Nasa'i ko Abu Dawud. Sannan kuma ya yi umarni ga almusi'i salatihi cewa ya yi iftirash a zama na farko, ma'ana ya shimfiɗa kafar hagu ya zauna a kanta, kafar dama kuma ya toga ta haka ya kafa ta, al-intisab ɗinta, ya yi intisabinta. Amma idan mutum ya zo zama na ƙarshe zai karkatar da kafarsa ya zauna akan duwawunsa na hagu a zama na ƙarshe kenan a cikin sallah, ga sallar da ake wa zama biyu. Amma sallar da zama ɗaya kawai dama ake mata, to al-iftirash din ake shi dai na farkon da muka ambata, kamar yadda sunnar Manzon Allah ta nuna. Wannan yake cewa wannan dogon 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 bayani ne. Wannan yana tambaya kan cewa wani irin kira malam zai yi dangane da yawan mutuwar aure da yake faruwa a yanzu, dandana a ɗaura aure, dandana a kashe. Shi yana ganin cewa abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Yace kowane titi, kowane kwararo ka bi zawarawa ga sunan wurin, ko ina ƙananan zawarawa. A gaskiya manufar aure shine dan a zauna lafiya. Manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna, ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna. Kaga ba manufar aure ba shine a ɗana juna a rabu. To amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wace manufa ta sa in yi aure ba shi ke kawo yawan saki. Sannan kuma da rashin haƙuri shi ke kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu. Inda za a yi haƙuri kuma inda za a sanya haƙiƙanin manufa ta aure wajen yin aure ɗin. Na farko dai daga cikin manufofin aure raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto wannan shine a zuciyarka. Sannan kuma abu na biyu, kare kanka daga fadawa cikin zina. Sannan abu na uku, samun zurriya ta gari. Sannan kuma abu na huɗu, Rage adadin 'yan mata ko zawarawa akan titi, domin yaɗuwar su akan titi da yawa na haifar da barna, a rage adadin su akan titi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai manufa ta kulla zumunci, kamar yadda Sayyidina Abubakar, kamar sarakuntaka tsakanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Tana yarinya karama ma, don lokacin da Umar dan Khattab ya ce yana son ta, Ali ya ce masa haba, wannan yarinya me zaka yi da ita? Sai inda yana son ta, ce zan turo ma ita gani, in ta yi maka shikenan. Ta zo ta sa wata doguwar riga har kasa, ya ce a'a, ai in budurwa za ta je wurin wanda take so, ai ta iya dan dage kafar ya ga kafar da ya tsufo ba, amma in ta sa safa ta rufe kafar, ya za a iya gane inda ya tsufo babu. Saboda haka sai Umar dan Khattab sai daga rigarta, sai ta ce wallahi ba dan kai Amirul Mu'minin sai na gaura mata. Kaga yarinya ce. To amma duk da haka kuma ya aure ta. Ma'ana ma kaga akwai manufa ta kullu zumunci a cikin aure. Kaga duk wanda ya da waɗannan manufofi da yawa, zaka samu cewa aure ya fi dawama, ya fi lasting, dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani, sai fa in abu ya tura ta kai bango, babu yadda ka iya. Shin akwai wani laifi sananne wanda a sanadiyarsa idan mace ta yi za a sake ta? A iyakan sani na, babu wani laifi sananne da za a ce shi kaɗai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta. Kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai. Abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai, wani ba zai bata masa rai ba. Saboda haka ya danganci kowane mutum me yake so matarsa ta yi masa, me baya so ta yi masa. Wani baya son matarsa ta yi masa musu. Duk abin da za ta yi a duniya ta yi, amma kar ta yi masa musu. Daga ranar da ta yi masa musu, to ranar takardar ta na hannunta, ko na dama ko na hagu, sai ta zaɓa. Wani baya so a yi masa lattin abinci, daga lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta. Wani baya son a raina iyayensa, daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa shikenan. Wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga 'ya'yansa, daga lokacin da ta nuna ba ta son 'ya'yansa na kishiyarta, to daga lokacin kuma ya rabu da ita kenan. Haka dai abubuwa daban-daban. Wani kuma abubuwa da dama za su faru, ga matarsa tana wulaƙanta iyayensa amma bai damu ba. To wannan kaga ta sakwatawa ai shawaraki ne kam. In ba shawaraki ba wai za a wulaƙanta mahaifiyarsa kuma ya abin nan, ya kamata ai ya ja hankalin ta yi mata faɗa ta daina. Ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai, amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lalle idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta, in bata daina ba kuma to sai dai a ce haza fi raqu baini wa bainiki. Idan matarka ka tabbatar tana da alaka da waɗansu mazaje a waje, wannan babu wanda zai ce ya baka haƙuri. In ba mutum ya baka haƙuri yayi kuskure. In kaga an baka haƙuri to sai fa in ya bayyana ta sadu da ta yi nadama, ta tuba taubatan nasuha, alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta, to ka iya yafe mata. Amma in ba haka ba kan ai baya da wani amfani, dan ka zama da youth, da youth kuma ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya ƙyale ta, to ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya bayyana. Ko kuma ba ta sallah, kai kai ta sallah ba ta yi, ko ba ta azumi. To kaga wanda ba ta sallah kan ai arniya ce. Saboda kaga mutum ba zai zauna da arniya ba. Ko ki sallah ko kuma ki san inda dare ya miki. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki, babu haƙuri a ciki. In ma mutum ya yi haƙuri a nan, baya cikin haƙurin da za a bashi lada. Ba ta sallah kuma ka yi haƙuri, ai ba haƙƙinka ba ne ba. Amma ta yi ma latin tuwo kai haƙuri shikenan. Ta yi ma kudindine da daddare kai haƙuri, wannan duk kai kaga dama zaka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma ba ta sallah kai haƙuri, wannan baya ciki. Wannan ya ce da Allah ya faɗa masa ma'anar wannan hadisin, alkam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil aini, rawahu al-Bukhari. Lafazin alkam'a jam'i ne na alkam'u ba tare da atta'u ta'anis din da ke ƙarshe ba ko atta'ul marbuta. Waɗansu suka ce a'a, alkam'u din shine mufrad, alkam'atu jam'i. Ma'ana dai saɓani malaman lugha suka yi. Shi lafazin alkam'atu din ko alkam'u wato nau'i na tsiro da yake fitowa a ƙasa, ban san sunan shi da Hausa ba, galibi a ƙasar Larabawa yake. Idan ya fito sai su ɗauke shi sai su ci a haka, wani lokacin kuma su dafa. Ina fata an fahimta. To shine manzo Allah ce alkaka irin ta mutum yana yi sakaci wajen yin aiki da shi, amma wajen faɗa dole ya faɗa. Shine ma'anar la tubayyinunnahu lin-nas, lalle ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kada ku ɓoye komai a ciki. Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɓoye ko suka jefar da wannan littafi wara'a zuhurihim, bayan bayan su. Jefa da littafin Baya nufin su ɗauki littafin su wurga a baya. Abin da yake nufi, sun inda littafin yayi daban, su kuma inda suka yi daban. Littafin yayi gabas, su sun yi yamma, ko yayi kudu, su sun yi arewa. Kaga sun mayar da littafin a bayan bayan su ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Magana su ba irin wanda littafin ya ce ayi bace, aikin su ba irin wanda littafin ya ce ayi ba ne. Washtarau bihi thamanan qalila, sai suka musanya bihi a sanadiyyar wannan alkawali da suka tsakaninsu da Ubangiji samanin kalila, wani dan farashi kankani na duniya, wani girma da za su samu, wani matsayi da za su samu, yasa sai suka rinka ɓoye gaskiya. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka fanshi wato gaskiya din da shi, tir da abin da suka canji gaskiya din da shi, suka riƙe shi suka ƙyale gaskiya, suka yi riko da shi suka jefar da alkawalin Allah. Alkawalin Allah shine ku yada ilimi, ku bayyana shi, ku sanar da shi. A waje ɗaya kuma idan kun bayyana, kila mutane ba za su ba ku girma ba, ba za su ba ku matsayi ba, za ku yi rashin mabiyanku. To mai yi dan Allah babu ruwan shi da girman da zai samu ko yawan mabiyansa ko yawan yan kanzaginsa, sai ya ƙoƙarin bayyana gaskiya duk ɗacinta. A waje ɗaya kila mutum ba zai samu a kusanto da shi kusa ba, mala'un gari ba za su jawo shi kusa da su ba dan ya faɗi gaskiya. To shi kuma baya son yayi hasaran mala'un gari, ya kamata yana kusa da su dan saboda bukatu da yake da shi a wurin su. Yana matsayinsu na masu mulki, a wurin matsayinsu na masu kuɗi, a matsayinsu na sarakuna. To kaga a nan gurin kamar musayayi, wato ga gaskiya sai yayi musayarta da ƙarya, ga bayani sai yayi musayarsa da ɓoyewa, ya ɓoye ilimi, shine washtarau bihi thamanan qalila. Na faɗa muku je cewa ba alba tana shiga fil matruk, washtarau bihi ay bil mithaqi thamanan qalila. A madadin riƙon alƙawalin Allah sai sau ga mace gara farashi ɗan kankani. Alƙawalin Allah shine su bayyana ilimi, to sai ba su riko da wannan alƙawalin ba, gara su samu wani ɗan ƙaramin farashi, girma da za su samu a wajen mabiya ko girma da za su samu da matsayi a wajen masu mulki. Allah ce fa bi sama yashtarun, tir da abin da suke fansar kansu da shi. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda aka bashi ilimi sai kuma ya ɓoye shi, ranar tashin kiyama za a yi masa linzami da wuta ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka nauyin da ke kan masu ilimi ba kankane ba ne ba, yana da girma ƙwarai da gaske. Dole mutum ya faɗi gaskiya ko da za ta jawo maka wato ainihin bakin jini a gari, wannan ya fi maka zama lafiya tsakaninka da mahaliccinka. Ina amfanin ka faɗa mutane ƙarya, ka fita lami lafiya tsakaninka da mutane, amma tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala kuma ba lami lafiya ba. Ya kamata ka gane in za ka faɗi gaskiya a karan fari mutane za su tsane ka, a karan fari mutane za su yi adawa da kai, amma in ka jure ka sake jurewa, Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kai ne zaka samu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka kika ɗin nan jiya za su zo suna son ka yau, waɗanda suka yi adawa da kai jiya yau za su zo su nemi sulhu da kai, wanda ba sa sauraron ka jiya su zo su saurare ka a yau. Amma kai gaggawa kake so kake dole sai an saurare ka a yau. Da haka me zaka faɗa a saurare ka? Baya da dariya zaka yi a saurare ka, ƙarya zaka faɗa, bid'a zaka ɗaure wa gindi, sai kai ta yin waɗannan dan dai a saurare ka. To kuma idan tafiya ta yi tafiya sai su gane cewa ashe ƙarya kake, to sai su watsar da kai, sai kuma ka zo ka dawo su ce a a ba mu yadda ba, da can wurin ma ga abin da ya mana kuma yanzu mu koma. To amma idan gaskiya aka san ka da ita tun karan fari shikenan, ko an tafi za a dawo, ko an yi fushi za a janye. In ma mutane sun yi fushi da kai, mala'iku a sama suna farin ciki da kai, to sai me kai hasara a ciki? Allah ganar da mu. Allah ce
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kada ka yi tsammanin waɗanda suke yin farin ciki da irin abin da suka yi, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a rinka yabansu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tsammanin za su tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama. Walahum azabun alim, lalle suna da azaba wadda take mai radadi. Ma'ana dukkan mutumin da suka aikata wani aiki suke farin ciki da aikata aikin, sannan kuma suka zo suna son a yabe su da wani aikin da kuma shi ba su riga sun yi shi ba, duk waɗanda wannan shine halin su, kada ka yi tsammanin za su kaucewa azaba ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim.
Marwan ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin khulafa Bani Umayya, ya ce da ɗan gadinsa: "Izhab ya Rafi' ila ibn Abbas fa qul in kana kullu imri'in minna fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'azzaban lanu'azzabanna ajma'un." Yace ka je wajen Abdullahi dan Abbas ka ce masa in dai kowane mutum daga cikin mu da yayi farin ciki da abin da ya aikata ko ya so a yabe shi da abin da bai yi ba, za a yi masa azaba. In dai haka ayar take nufi, to cikin mu kowa sai an masa azaba, ba wanda zai tsira gobe kiyama. Fa qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce: "Malakum wa li hadhihi al-aya? Me ya gama ku da wannan aya kai Marwan? Yalla bai, wannan aya ai ba ta ku bace. Inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fi ahli al-kitab." Tambaya ba. Fa kharaju qad arawhu an qad akhbaruhu bima sa'alahum anhu. Suka fita suna so su nuna cewa ai sun ba su labarin tambayarsa, sun ba shi amsar tambayarsa. Wastahmadu bi zalika ilaihi, kuma suka nemi ma a gode musu kan wannan abin da suka yi. Wa farihu bima atau, suka rinka yin farin ciki da abin da suka yi. Min kitimanihim iyahu, dangane da boyewa annabi gaskiya da suka yi lokacin da ya tambaye su, ma sa'alahum anhu, abin da ya tambaye su ne. Wato kaga dai a nan ayar tana magana akan ahlul kitab a fassarar Abdullahi dan Abbas, amma hukuncin ta baya takaituwa akan su su kaɗai. Dukkan mutumin da aka tambaye shi gaskiya ya sani sai ya ɓoye ta, kuma wannan ɓoye gaskiyar da yi sai yake son kuma a yabe shi akai, to ayar ta shafe shi. Sawa'un yana cikin ahlul kitab ko yana cikin musulmi ko yana cikin wane ne, a kowane gari yake a duniya. Dan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Wani hadisin daban cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa waɗansu mutane ne cikin munafukai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya tafi yaƙi, su sai su zauna a gida, ba su ba da uzurin ƙarya su zauna. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai su je su kai masa uzuri na ƙarya, suna cewa ai wallahi ba dan kaza ba da mu za a, har ma su rinka yin rantsuwa akan haka. To kaga ba su je yaƙi ba, ya farahuna bima atau, kuma suna farin ciki da rashin zuwa yaƙin da suka yi. Sannan kuma suna son a yabe su cewa ai su masu uzuri ne, ba marasa uzuri ba ne, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu kenan. To irin su ne fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri dake cikin Bukhari da wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas dake cikin Sahih Muslim, duk abin da suke bayyanawa dai waɗannan bangarori guda biyu su ne aula da shiga cikin wannan aya, ko su ne za su shiga ayar shiga ta farko. Amma idan sun shiga ba su rufe, mutum ya haɗe bakinsa da ita, to idan bai kawar da dattin ba, bai kamata ya je masallaci ba. Dan duk inda ka waiwayo sai ga mutane suna kawar da kai, kaga babu daɗi. To musulmi cikin tsafta yake, amma yau sai ka an ce ga zakiru amma kazami. Mutum yayi datti wai sai a ce ahalullahi kenan. Yanzu ku rasa wanda za ku jingina wa Allah sai kazami. Dai idan kun ce ahalullahi mutanen Allah, ma'ana kazamai ne mutanen Allah, ba masu tsafta ba. Gashi ko hadisi da wani sahabi ya ce muna son mu ga mun sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ku sai kuka nuna kazanta kuka ce ita Allah ke so. Kaga ya kamata irin zikirin na sufaye su wallahi su gyara. In dai mutum yana so ya zama zakiru na fi sabilillahi, to ya bi taskar manzon Allah, ya bi sunnar annabi, zai samu kowane irin zikiri ke so. Da haka kar mutum ya zanto cikin masu jafa'i da ba sa zikiri, kada mutum ya zanto cikin waɗanda kuma suke yin zikiri na bid'a, ya bi zikiri na sunna. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tintintini cikin halittan sama da halittan ƙasa. Suna cewa rabbana ya Ubangiji, ma khalaqata hadha batilan, baka halicci wannan ba dan wargi. Lafazin batil masdar ne ya zo ala sigati ismul fa'il. Batil kaga ai fa'il kenan, kamar yadda al'aqiba ai ana nufin al'uquba, amma kaga sai masdar ya zo ala sigati ismul fa'il. Rabbana ma khalaqata hadha batilan, Ubangiji baka halicci wannan ba dan wargi, dan rashin manufa. Halittan sama da halittan kasa akwai hikima a ciki, akwai dalilin da yasa aka yi. Subhanaka, tsarki ya tabbatar kuma ka ya Ubangiji. Waɗannan addu'o'i fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya ansa musu, ya ansa musu ya ce me? Anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha, lalle ni bana tozalta aikin mai aikin cikin ku, mace ne shi ko namiji, ba'dukum min ba'd, sashin ku tare kuke da juna, wanda duk yayi aikin alkhairi zan bashi lada, ba wai dan kasancewarsa namiji ko kasancewarsa mace ba, sai dan kasancewarsa ya aikin alkhairi. Wannan gaba ta wannan aya kamar amsa ce aka baiwa Ummu Salima lokacin da ta cewa manzon Allah, Ubangiji na je yana ambatan mazaje da suka yi hijira, ban je ya ambaci matan da suka yi hijira ba.
Sai Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Da matan da mazan duk ba wanda zan tozalta aikinsa. Ba'dukum min ba'd. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhruju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su, wa uzu fi sabili, aka cutar da su wajen bin tafarki na, wa qatalu wa qutilu, wa qatalu suka yi yaki, wa qutilu kuma aka kashe su. A wata kira'ar wa qutilu wa qatalu, aka kashe su kuma suka yi yaki. Sai malamai suka ce yaya bayan an kashe su za su yi yaki? Sai aka ba da amsa da cewa al-atafu bil wawi la yaqtadi tartiba. Yo ai wawun aka yi atafi da shi, mutlaqul jam'i yake nunawa, baya nuna ga wanda ya fara faruwa. Da haka dai wa qatalu sun yi yaki, wa qutilu har aka kashe sojan yaki, wanda suka yi hakan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, ko kuma zanto wa qatalu cikin su waɗansu sun yaki, wa qutilu cikin su waɗansu an kashe su. Waɗancan yaki kawai suka yi sun dawo lafiya.
أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Ya tabbata cikin hadisi a ruwaya daban-daban, Najashi sarkin Habasha lokacin da ya mutu, manzo Allah ce wani salihin bawa ya mutu, ku tashi mai masa sallah. Waɗansu sahabbai suka ce yaya za mu yi sallah ga mutumin da yake ba Habashe kuma ma Kirista? So a sanin su dama Kirista ne, bai riga ya musulunta ba. To shi ko ya musulunta kuma Allah ya sanar da manzansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Lalle cikin ahlul kitab akwai wanda suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da abin da aka saukar muku, kuma da sun yi littafi imani da abin da aka saukar musu. Khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba su yarda ba su musanya ayar Allah, ayoyin Allah da wani dan farashi kankani na duniya da za su samu, wai su koye gaskiya, ba su yarda ba. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wannan lalle suna da lada a wajen ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai ayar ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Abu huɗu ayar ta faɗa. Na farko isbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sabo, haƙuri kan abin da Allah ya kaddara maka na matsalolin rayuwa. Na biyu sabiru, ku yi takarar yin haƙuri tsakaninku da kafirai in kun haɗu a wajen yaƙi. In suka jure to ai ku kuka cancanta ku jure, in suka tsaya ku kuka fi cancanta ku tsaya. Shine wasabiru, babin mufa'ala ne, su suna haƙuri ku kuna yi har a ga waye wani haƙuri. Sannan warabitu, lafazin arribat na nufin ku tsare iyakokin ƙasa ta musulunci inda kuke jin tsoron abokanan adawa za su kawo muku hari, a samu waɗansu masu zaman kota kwana a wajen, shine warabitu. Wattaqullaha, sannan ku tsoraci Allah, la'allakum tuflihun, dan ku rabota gobe kiyama. Amma al-Imam al-Baydawi ya ce, wato na cikin lata'if na tafsiri mai ban mamaki, ya ce ya ayyuhallazina amanu sabiru fi salati zuhri wa sabiru fi salati al-isha'i kenan, wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihuna fi salati subh. Duk da kabarar kuka yi tafsiri ne mai rauni, amma dai lata'if ne ko ba shakka, wato wasa ƙwaƙwalwa ne kawai. Amma in ba haka ba, as-sabr yana nan a yadda yake, ar-ribat yana nan a yadda yake, jiran sallah ma yana cikin ar-ribat, kamar yadda manzo Allah ce zalikum ar-ribat, zalikum ar-ribat. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai littafi da aka kawo tun shekaran jiya wanda ya shafi fatawoyi akan azumi, wanda ɗaya daga cikin malamai na Ahlus sunna a Kano, abokinmu dan uwanmu Sheikh Abdul Wahab ya wallafa. Wato fatawoyi ne akan azumi, yana da matuƙar muhimmanci, da haka yana da kyau mallakar wannan littafi idan an same shi. Yana nan wajen masu littafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.